Ta jama'a, kamar dai da kuka sani, ni ne naku Annabi Rabilu Musa Ɗan. Yau ga ni ga ubana tsohon artist da kuka sani, ɗan Yarabawa. Ga kuma mun je mun leƙa, mun yunkura, mun yi lalube, mun sakuto mai kama da kulu, baje musu bakin su gani. To kuna ganin sako sako ne wannan, shi ba wannan magaji kulu ne. Da haka yanzu a ci gaba da aiki kamar yadda aka saba. Ne kamar yadda murga Rabilu Musa da murga kulu suke muku aiki, haka za mu ci gaba muku shi Allah ya Ga kuma Yakson Guy, ga kuma Sound ba Abdullahi ba.
Fatan alkhairi.
Za mu ci gaba da aiki insha Allah.
Ga kuma daraktan Ibrahim Plana.
Eh, gaskiya ne.
Tafiya.
Baka da ta cewa?
Dan Ibro, sakamakon wannan taron da muka zo muke ta yi, muke ta runtumowa masoyanmu.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara muna zaka, kuma Allah ya sa kuma ku zama masoyan Annabi Muhammad.
Allah ya kan iyayenmu.
Allah ya gana.
Allah ya kan Baba Kulu.
Ta jama'a, kamar dai da kuka sani, ni ne naku Annabi Rabilu Musa Ɗan. Yau ga ni ga ubana tsohon artist da kuka sani, ɗan Yarabawa. Ga kuma mun je mun leƙa, mun yunkura, mun yi lalube, mun sakuto mai kama da kulu, baje musu bakin su gani. To kuna ganin sako sako ne wannan, shi ba wannan magaji kulu ne. Da haka yanzu a ci gaba da aiki kamar yadda aka saba. Ne kamar yadda murga Rabilu Musa da murga kulu suke muku aiki, haka za mu ci gaba muku shi Allah ya Ga kuma Yakson Guy, ga kuma Sound ba Abdullahi ba.
Fatan alkhairi.
Za mu ci gaba da aiki insha Allah.
Ga kuma daraktan Ibrahim Plana.
Eh, gaskiya ne.
Tafiya.
Baka da ta cewa?
Dan Ibro, sakamakon wannan taron da muka zo muke ta yi, muke ta runtumowa masoyanmu.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara muna zaka, kuma Allah ya sa kuma ku zama masoyan Annabi Muhammad.
Allah ya kan iyayenmu.
Allah ya gana.
Allah ya kan Baba Kulu.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yau fa gani Hannafi Rabilu Musa Ibro. Yau kuma na dawo, kuna kallo na a tashoshi da dama kamar su DZ Hausa TV, Bandar Hausa TV. To yau ina sanar da ku cewa Hannafi Rabilu Musa ɗan Ibro ya buɗe tasha ta kansa, Hannafi ɗan Ibro TV. Dan ku je ku danna masa subscribe da kuma ƙararrawa don ganin ƙayataccen shirinsa launi-launi, don nishaɗantar da ku da wa'azantar da ku da kuma komai da komai da za a yi muku. Don haka kallo a can kyauta ne. Ni ina so ku je ku kalla Hannafi ɗan Ibro TV a cikin tashar, ku gani yadda za a yi. Ku je ku kalla ku gani. Ina ba ku shawara kuma ina ba ku labari akan wannan abu. Ku je ku kalla. Zan nishaɗantar da ku, zan ƙayatar da ku, in kuma wa'azantar da ku in Allah ya yarda, in dai an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wannan kawai ai kawai zancen kurma a shiru kawai, ku je can ku kalla. Kallo kyauta ne, ko sisi ba sai ka biya ba, kawai ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa. Ina sanar da ku masu kallon mu. Dan haka kar ka sake fa wani ya zo ya dinga baka labari, a'a, ka je ka garzaya ka kalla da kanka ka gani. Dan haka aka ce daman da ka bada labari da a baka labari gara ka bayar. To kar ka sake a baka labari, ka garzaya. Ka garzaya ko da gudu ne ka je ka kalla Hannafi ɗan Ibro TV. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau a ga nan muka tsaya. Assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa ɗan Ibro ba. Ɗan gidan murgaye Rabilu Musa Ibro. To ina sanar da ku ni ne ni kuma Hannafi Rabilu Musa Ibro, ɗan Ibro. A jama'a, ina sanar da ku cewa yau tafiya ta mu a Kebbi State ta ɗaya. Saboda Kebbi State gari ne na karrama ɗan adam da mutunta shi da karɓar ɗan adam hannu biyu. Saboda haka ba ma iya Kebbi State ba, akwai garuruwa da dama in na fara lissafa maka su, irin su Zamfara, su Sokoto, su Katsina, su waye, duk gari ne wanda ake karrama mahaifina. To saboda haka yau a Kebbi State tafiya ta mu ta tsaya. Akwai gasa da za a gudanar gagaruma haɓakakkiya da za a gudanar tsakanin ni da ɗan gidan Boloko in Allah ya yarda. Marigayi Boloko ba, Baba Boloko, in Allah ya yarda. To akwai gasa da za a gudanar tsakanin ni da shi akan kowa ana so ya hau irin role na mahaifinsa. Shine aka ce in ɗan sanar da ku cewa za mu yi ta ne in Allah ya yarda 15 ga watan 10. Za mu fara ta 15 ga watan 10 2021. 16, 17 za mu ajiye in Allah ya yarda. To rana uku za mu yi muna muku wannan wasa in Allah ya yarda. Kuma ina so in sanar da ku jama'a. In kuka zo kuna kallo, haka za ku ce ba ni bane ba, mahaifina ne. Saboda zan dawo muku kamar sa, kuma in Allah ya yarda ba zan ba shi kunya ba. Zan nishaɗantar.
Saboda yadda yake nishaɗantar da ku, haka nake so in dawo nishaɗantar da ku in Allah ya in an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ina sanar da ku, ba ma iya na garin Kebbi State ba, kai har na Abuja da na Lagos, ku tattaro ku zo ku kalli wannan gasar competition ɗin wacce za a gudanar in Allah ya yarda. Ina sanar da ku, kar fa ka bari a baka labari. Wallahi kar ka bari a baka labari, dan da ka a baka labari ƙara kai ka je ka bayar. Ina sanar da ku jama'a, ku je ku kallo. Ni fa gurin ku zan tawo, kar ku je ku kallo kawai jama'a. Shine magana ta. Assalamu alaikum. Ta jama'a, kamar dai da kuka sani, ni ne naku Annabi Rabi'u Musa ɗan Ibro. Yau ga ni ga ubana tsohon artist da kuka sani, ɗan Yarabawa. Ga kuma mun je mun leƙa, mun yunkura, mun yi lalube, mun sakuto mai kama da kulu, baje musu bakin su gani. To kuna ganin sako sako ne wannan, shi ba wannan magaji kulu ne. Da haka yanzu a ci gaba da aiki kamar yadda aka saba. Ne kamar yadda murgaye Rabi'u Musa da murgaye kulu suke muku aiki, haka za mu yi muku shi Allah ya Ga kuma Jackson Guy, ga kuma Sound ba Abdullahi ba.
Fatan alkhairi.
Za mu ci gaba da aiki insha Allah.
Ga kuma daraktan Ibrahim Plana.
Eh, gaskiya ne.
Ban tafiya.
Baka da ta cewa?
Dan Ibro, sakamakon wannan taron da muka zo muke ta yi, muke ta runtumowa masoyanmu.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara mana zaƙa, kuma Allah ya sa kuma ku zama masoyan Annabi Muhammad.
Allah ya kan iyayenmu.
Sallallahu alaihi
Allah ya gaba gana.
Allah ya kan Baba Kulu.